Kiki dawo, dawo, dawo.
Ke, kar ki zage ni.
Komai zan yi in ka doke ni.
Ke, ni ki daina nuna ni.
Kai ni ma ka daina nuna ni.
Na auro ɗiya ta zamani, tunanin ta za ta raina ni.
Idan ka taɓo ni zan rama, ka sani dan ba za na bar ma ba. Idan ka ki sanya linzami, bakin ka ba zan rufe nau ba.
Ashe na yi zaɓen tumu na dare a auren ki ban ci riba ba.
Ina kai ina batun riba a auren ka ban yi dace ba.
Ka ji ƴar nan ina faɗa ta faɗa haka ba za ta ƙyale ba. Na yi soyayya ƙarshen ta ta yi sauyawa.
Ko dai ka yi tufka ne da bayan ta na ta kwancewa.
Kada ki kai ni in yi takewa har da ta kai ni in gaza jurewa.
Abinda duk ya faru tsakaninmu kai ka ja shi ban ma fara ba. Ta da zaune tsaye.
Kika fara.
Kai ka jawo.
Ke kika fara.
Kai ka zo za ka min gadara.
Na fahimta baki da kara.
Ko ko kai kai rashin dabara.
Kaga ya za ta mun tijara.
Yanzu na yi ɗan marar na fara.
A'a, ba za ta daina ba. A'a, ke kar ki zage ni.
Komai zan yi in ka doke ni.
Ke ni ki daina nuna ni.
Kai ni ma ka daina nuna ni.
Na auro ɗiya ta zamani, tunanin ta za ta raina ni.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Mamakin me kike haka nan, Fatima?
Kai kuma ɗin waye?
Ni ne Bashir, wanda ya turo magabatansa wajen mahaifinki domin neman izinin fara neman ki. Ina so na aure ki.
Aure na? Kai ɗin?
Insha Allah. Da yardar Allah.
Amma da na san haka ne, da ban maka sallama ba. Domin ko na aikata babban kuskure da na tsaya ma fajiri mashirki irin ka sallama, sallama irin ta amintattu.
Fatima, lafiya? Mene miki haka da zafi? Daga zuwa na? Kada fa ki manta da cewa yau ce fa ranar mu ta farko da muka fara yin tozali da juna, ni da ke. Neman aurenki ne laifina ko kuwa kasancewar baƙo shine laifin?
Kada fa ka raina min hankali, domin hakanka ba za ta sake cimma ruwa ba.
Me ya kawo bakar magana tsakaninmu? Me ya kawo bakar magana tsakaninmu ko batun mujirmanci kuma? Aurenki fa nace ina son na yi, ba wani abu ba wallahi. Wallahi wallahi ba wasa nake ba. Ba wasa ne ya kawo ni wajenki ba, Fatima. Ba na tsammanin mai nufin yin wasa zai yarda ya tuntuɓi iyayen yarinya da maganar aure tun kafin a ce masa haɗu.
Ni ma ban ce ka zo da wasa ba. Illa dai ka zo min da cuta. To tsaya ka ji. Ina mai tabbatar maka da cewa mummunan abin da ka aikata a gare ni ya nuna min cewa baka zo da wasa ba. Amma akwai tasirin cuta da cutarwa masu tarin yawa a cikin baƙin zuciyarka. Don haka ne ma ban ambaci wasa ba. Wai shin me na maka ne ka ci albashin sai ka ga bayana? Ka ci alwashin sai ka dagwala rayuwata, sai ka kassara ni. Shin laifin me na maka ne? Don zatin Allah ka sanar da ni.
Fatima, na kasa gane inda kika dosa. Kalamanki sun tsinka min tunanina. Shin wani abu aka gaya miki ne tun kafin na zo? Ina so ki sani. Ki sani fa cewa shedanu daga cikin mutane suna taya Iblis tallar hajarsu. Kuma ki sani cewa shi shedan ya fi farin ciki da samun kasuwancin manzanninsa waɗanda ke lalatawa ko wargaza sha'anin aure. Wallahi babu aniyar cuta a tare da ni game da ke.
Ai ni ban ga wani iblis ba, face kai. A taƙaice ma duk wani mai tallan hajan shaidan kai yake ma wa aiki.
La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ashe haka maganin aure yake da wahala. Ban taɓa tsammanin haka na iya faruwa ga wani ba, ballantana ni. Bawa ya zo da alkhairi amma a jefe shi da sharri. Baiwar Allah Fatima, tabbas na lura cewa kamar wani baƙin al'amari mai girman gaskiya faru a baya a gare ki, wanda ba ni da cikakkiyar masaniya. Kuma haƙiƙa wannan al'amari ya yi matuƙar tasiri a cikin tunaninki. Shin kin taɓa tsunduma ne a cikin kogin soyayyar wani mutum wanda a ƙarshen al'amarin ya yaudare ki bayan kin amince masa? Wallahi zan so na san abin da ya faru gare ki, domin ko da ko ba ni da maganinsa, aƙalla zan waraka daga duhun jahilci, kuma sannan ke ma ki wanke zunubi daga la'antar da kika yi mini ba tare da haƙƙina ba.
Wannan al'amari ne wanda ya wuce tunanin wanda bai ji shi ba, ya girmi nazarin wanda bai gan shi ba. Amma kai, ka ji shi da kunnenka, ka gan shi da idanunka, sa'annan ka san shi da ƙwaƙwalwanka. Don haka, kana da cikakken masaniya inda komai ya kasance.
Fatima, wallahi ban san komai ba, kuma kada ki yi mamakin jin hakan daga bakina.
Kamar yaya?
Ina nufin ban san komai akan abin da ke furta ba. Kuma ina roƙonki da ki buɗe bakinki ki amayar min da abin da ya faru a gare ki. Idan har na ga cancanta na nisance ki kamar yadda kike da muradi, to na yi miki alƙawarin haka, domin wallahi azimu ban zo da cuta a gare ki ba.
Kana nufin cewa ba kai ne mutumin da ya wargaza rayuwata ba? Ko kana nufin sarkin da ya haska sararin samaniya, ya yi wa doron ƙasa fitilu da farin wata, bai haska min baƙin fuskanka yayin da kake ɓata rayuwata ba?
Da yaushe wannan abin ya faru? Hasali ma ni ban kai wata guda da dawowa Najeriya ba. Shin menene ya faru da ki kuma yaushe abin ya faru?
Baka isa ba, baka isa na baka wannan amsan ba. Har sai na tabbatar da abin da kake faɗa gaskiya ne.
Ina neman alfarmar minti 2 ko ɗaya. Na tabbata cewa kin yi karatun boko. Wannan passport ɗina ne, ki duba ki gani. Wannan shine zai tabbatar miki da cewa ban daɗe da dawowa ƙasar nan ba. Shin wannan bai isa shaida ba?
Abba, ni ba wai na ƙi shawaranku ba ne, amma na fi so a yi bincike a kansa, a gano ɗan wane gari ne, kuma da ina da ina yake zuwa, kuma yaushe ya dawo Najeriya, in dai ba ɗan ƙasan nan ba ne.
Fatima kenan. To amma ni abin da nake so in sani, me yasa kike da damuwa akan cewa lallai sai an gudanar da wani sabon bincike a kansa?
Abba, so nake na san da wa zan zauna.
Haka ne. To, ni dai binciken da na yi akan Bashir, na yi bincike mai matuƙar muhimmanci. Kuma Bashir, a binciken da na yi na gamsu da abin da na ji na kuma gani. Gaba ɗaya ma bana zaton cewa ai ya wuce wata ɗaya da dawowa daga ƙasar Ingila wajen karatun da ya tafi. Kuma tun da ya dawo bai fita daga nan cikin garin Kano ba. To menene kuma a ciki?
Fatima, na fahimci babu son Bashir a cikin zuciyarki. Wataƙila ko don ba zaɓinki ba ne? Amma aurensa Shi kaɗai ne zai tsamo mu daga cikin halin da muke ciki. Domin ba kowane namiji ba ne zai iya aurenki, musamman da ya ji tarihinki. Amma kin ga shi da ya ji tarihinki ya amince kuma zai aure ki. Saboda haka ki yi haƙuri, ki ba mu haɗin kai. Inda wata ce ma ba za ta iya faɗa wannan magana ba. Gudun kada ya janye.
Ƙwarai da gaske. Ni na ganin ai Bashir shine dama wanda na ce da ya aure ki. Saboda haka Fatima, ko kin gane haka ko biki gane haka ba, Bashir da shine mijinki.
Inusa.
Na ina jinki.
Da Allah ina so ka tsaya ka nutsu. Ka yi min bincike akan mutumin nan. Ka gano gaskiyar lamarinsa. Domin ina so na samu cikakken bayani akan shi.
Ok, kar ki damu, insha Allah zan yi bincike a kansa. Ki saurari dawowa ta insha Allah.
Na gode. Sai ka dawo.
Kaga dai kaya.
Ato, kin ga dai abu kamar wasa karama ga ta zama babba.
Ƙwarai kuwa. Ai Allah ne ya tarfa garin mu nono. Da so ta yi ta bijire mana.
Au. Yarinta ce kawai take damun Fatima. Ni na riga na sani. Yarinta ce kawai take damun ta da wani shirme can.
Kaga yaron nan. Gashi ya nuna mana yau da gaske yake.
Eh. Ai na fi kusanin haka. Ni na fa san cewa yaron nan ba fa wasa a tare da shi kwata-kwata.
Gaskiya ka.
Ba wata alama ta wasa kwata-kwata tare da shi. Yanzu abin da nake so da ke. Kina ji na? Wayannan kaya tun da gashi Allah ya kawo su mun gani kuma ya tabbata. To ke sai ki rubuta mun duk abubuwan da kike buƙata. Ko aki tambayi ta Fatima?
Eh, ka san yadda za a yi? Idan ta shigo zan tambaye ta.
To.
Idan ta shigo ta shirya ta rubuta duk abin da take buƙata da nata ƙawaye. Ni ma da jama'a ta ai da abin da nake buƙata ba sai mu haɗa mu ma total ba.
A'a, da ba ja Turai kina nufin ku raba mun kenan, ita nan gefe kenan gefe.
To yanzu ya kake so a yi?
A'a, ki ɗauke naki. Can ki je ki abin da zaki, ni ki ƙyale da Fatima dai sai in ba su abin da take buƙata.
To nawan fa.
Ayo ki mana.
Ayo da me zan yi? Ba sai ka kawo gudunmuwa ba Alhaji, da me zan yi?
A'a, da Allah. Ai ni abin da ki ne wallahi. To, Allah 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 ya sanya alheri.
Bari in memme da su.
Allah ya sanya alheri.
Amin amin. Allah sa a yi da mu.
Abu yayi kyau.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ka gani?
Musa, ya ake ciki?
Na'am. Na je na yi dukkan wani bincike da ya kamata na yi. Wannan gayan Bashir shi ne wanda ya miki fyaɗe. Duk inda ya kamata na shiga na yi bincike na shiga, ya nuna mun tabbas shi ne wanda ya miki wannan fyaɗen rana.
Shi ne ka tabbata?
Kuma daga fuskarsa na gane shi, na tambayi dukkan wasu abokanansa wanda yake alaƙa da su da wanda suke hulɗa business ɗinsa yadda na tambaya.
Gaskiya an yi shagali sosai.
Kuma ita kanta amarya fa. Ita kanta amarya ba kya ganin yadda take ta zumuɗi?
Wallahi ni dai fatan da nake Allah ya ba su zaman lafiya. Amin, addu'a kenan.
Shi ne dai kawai addu'ar da za a yi musu.
Wallahi. Dama gashi ango bai zo ba. Gashi na har yanzu bai zo ba.
Tunda ya san ya ajiye amarya ai yana hanya.
Ai shi ne dole mana.
Ai na ga an cire ta. Ko nan gaba ne ake so a cire ta daga ciki.
Daga ina? Ok, tana cikin ɗaki.
Tana nan cikin ɗaki.
Ok, ni ban ganta ba tun da na zo.
Ta kusa fitowa. Ba ki shigo ba?
Ban ganta ba wallahi.
Tana nan za ta shigo.
Oh, hello? A'a, ba wannan ba ne tukunna. Ka gane? Gaskiya kai serious akan amaryan nan taka fa. Din ta ɗauki alwashin sai ta kashe ka. Wallahi da gaske nake gaya ma. Ka ɗauki mataki.
Ba za ka sha ba ne? Amma shi ne sai da ka bari na yi wahala na kawo maka kuma ka ce ba za ka sha ba?
Ya haƙuri, wallahi ba na jin shan komai ne, ba abin da zan iya ci. Fatima, ina son tambaye ki wani abu.
Ina jin ka.
Menene burinki a rayuwa?
Burina na farko ya wargaje, ba zan taɓa samun sa ba har abada. Amma kuma shi ne ya ja min burina na biyu.
Menene burin naki na farko?
Burina na farko shine na samu ilimi mai zurfin gaske.
Wannan ba matsala ba ce idan har muna tare za ki yi karatu har sai kin gaji. Menene burin naki na biyu?
Burina na biyu, na bar wa zuciyata amana har sai ranar da burin ya cika.
To roƙe ki wata alfarma mana.
Na me?
Ina so don Allah ki jingine burinki na biyu har sai kin samu burinki na farko.
Me yasa ka ce haka?
Zan sanar da ke, amma sai burinki na farko ya cika. Yayin da kike ƙoƙarin ki cimma burinki na biyu, to zan sanar da ke idan har hakan ta kasance.
Na yadda.
Na gode. Yanzu kamata ya mu tashi mu yi sallah kamar yadda aka sunnatawa sababbin ma'aurata kamar ni da ke.
Ta.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Yaya.
Sannu da dawowa.
Yau ba zan ansa ba. Albishirinki.
Menene?
Albishirinki.
Na faɗa goro.
Fari ko ja?
Fari sol.
Tarara. Admission ɗinki ya
Dan Allah. Na gode Allah. Na gode. Wow.
Yaya?
Nice. Da gaske kake yi fa?
Yanzu me kika dafa? Me kika dafa?
Wani kake son amsa?
Kai?
Gaskiya gane. To magana da kake yi.
Ni ma ne gaskiya.
Join class. Ya batun group assignment da ce?
Shi muke kan yi yanzu.
Okay.
Samu na tattauna ne yanzu a kan shi.
Shikenan. Nan da awa 1 ina da lecture. Don kun haɗa ina wasu yin abu nan ko?
Thank you, sir. Ai baka sani ba. Ya kamata ka fara cirewa tun yanzu. Muka tsaya nan awa 1 bai ce.
Okay.
Ba na son irin wannan abu. Allah ne zai.
Amma ni zan yi.
Da wanne zan ji guda ɗaya?
Ba a cikin sa. Ina baki labari. Yunwa nake ji.
Na yi, na yi, na yi wallahi, na yi, na yi. Wayo, wayo, Allah na. Na ci, na yi. Na ci, na ci, na ci. Wayo, wayo Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah, na shiga. Na yi, na yi wallahi.
Kilishi sosai. Ya
Kai!
Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.
Iyo.
Kin zo kin katse mana karatu.
Kai haƙuri.
Kina ji, idan ana karatun Alƙur'ani ko me ya zo sai an duba ta cikin jiko.
Sani da gida.
An dawo?
Na dawo. Yau dai kan ga takardar kammala karatu na tuwo maka da ita.
To, alhamdulillah, ai haka ake so. So what next now?
Na cimma burina na farko. Ina so na cimma na biyu.
Ai ina ganin har yanzu baki cimma burinki na farko ba. Saboda kin ce kina so ki yi ilimi ne domin ki amfanar da al'umma. Haka ne? Ina ga har yanzu you have a long way to go.
Haka ne. Amma ta yaya zan cimma burina cikin sauri ba tare da na cika burina na biyu ba?
Okay. Bismillah.
Karatu kuka yi da mamanki? Kin iya? Kin tabbatar? To shi kenan. Idan ya ce mu ki iya ba zan dake ki.
Hanyoyin bayar da ilimi da kuma kula da lafiya su ne mafi kusanta da amfanar da al'umma. Ke kuma idan kika duba za ki ga cewa ba likitanci kika karanta ba. Haka ne? Wa'innan takardun fayil ɗin da kika gani, wato na neman izinin kafa makarantu ne masu zaman kansu. Na samo su ne, wato lasisi ne na neman izinin kafa private schools. Kuma na tanade su ne saboda rana irin ta yau wanda za ki so ki cika burinki. Ma'ana ina so mu kafa private schools saboda burinki ya cika na amfanar da al'umma. Country.